Yanzu wani yau duk duniya tashin hankalin shi ya ƙare, na zo wurin Malam Junaidu. Wallahi tashin hankalin duniya ya ƙare a kansa. Me ya haɗa shi da Junaidu? Junaidu na ɗariƙa, shi yana Izala, me ya haɗa su? La ilaha illallah. Annabi Muhammad ya tashi da kansa ya ziyarci Abdullahi ibn Abi Mu'ayth. Kun ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ya shirya wa Annabi liyafa, Annabi ya ce ba zai ci abincin shi ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda kai ba musulmi ba ne. Da za ka anshi musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da na ci abincinka. Ya ci abin, ya anshi musulunci, Annabi ya ci abincinsa. Duk duniya Abu Jahl bai da abokin da ya wuce Abdullahi ibn Abi Mu'ayth. Ya samu labari, ya ce to ba ni ba ka har abada. Ya ce saboda ni? Ya ce saboda ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To illar mugun aboki ko kuma illar miyagun abokai, rufaqa so, sai ya ce to ya fita a musulunci. Ya ce ai duk da haka baka fita ba, sai ka yi abubuwa guda uku. Na farko, sai ka je ka tofa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawo. Na biyu, sai ka zagi manzon Allah, ka ci mutuncin shi, kuma sai ka bangaje shi. Duka Abdullahi ibn Abi Mu'ayth ne yadda zai ya kuma je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan abubuwa da Abu Jahal ya sa shi, har Allah ya saukar da aya: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila, ya waylati laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Yan uwa al'ummar musulmi, ukhuwatul islam ya qaumi tunadina biha yuhaqqiqu ya qaumi amanina, ukhuwatul islam khairul mali wa zahabi. Yan uwantaka ta musulunci ta fi tarin zinariya, ta fi tarin azurfa.